Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Dr. Maryam Abubakar Abba. Ina koyarwa a sashen Larabci na makarantar kwalejin ilimin tarayya ta nan Kano. Haƙƙin mace akan mijinta, kamar yadda wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya ciyar da ita idan ya ci, kuma ya tufatar da ita idan shi ma ya yi wa kansa tufafi. Bayan kasancewar dama Allah ya ce askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Wato ku zaunar da su a inda kuka zauna, gurin da mazaunin, wato gidanku kenan. Gidanku inda kuke zaune, to a nan matanku za su zauna tare da ku. Sannan kuma kada ku matsa musu domin ku, wato kada ku cutar da su ko kuma ku matsanta musu. Kasancewar dan wannan matarka ce tana zaune a gida, to ba dalili ba ne da zaka hana ta 'yancinta na duk abin da ya kamata ta samu na rayuwa. Tana da damar ta huta, tana da damar ku zauna ku yi hira tare da ita, ku yi shawara, ku yi wasa, ku yi barkwanci. Tana da damar idan da akwai wani abu da take so ta tambaye ka, ba ta da wani sai kai. Kuma sannan idan tana so ta je unguwa, tana da dama ta roƙe ka kuma ka yi mata izini ta je, amma tare da kiyayewa da kada ta je guraren da suke na haramun ne, ko kuma kada fitar tata ta zamanto ba wai kowace fita ba. Duk abin da yake da amfani za ka barta ta yi, domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Kada ku ringa yawaita fita kuna ballagazanci irin wanda matan jahiliyya na farko suka yi. Kenan wato fitar ta taƙaita akan abin da yake yana da amfani, ba akan abin da yake ba shi da amfani ba. Tana da damar ta sada zumunci da kai, kuma ita wakiliyarka ce, baka gidan, ita ce za ta kulan maka da dukiyarka da 'ya'yanka da duk wani wanda ka ajiye a gidan. Amana ce a hannunta, wanda ita ma makiyayiya ce akan wa'innan, ita ma abar tambaya ce a wannan lokaci. Kuma kamar yadda muka ce, cin abinci nan yana da muhimmanci, saboda za ka iya ganin da yawa wani lokacin wa'insu sun tafi sun je sun sayi abinci mai tsada, sun bar matansu da abinci maƙasƙanci, ko ma wataƙila babu ma. Walau a birni walau a ƙauye, akan wannan cases ɗin akwai shi da yawa. Yanzu da ka je restaurant ka ɗauki ₦2,000 ka bayar a sako maka abinci, wallahi idan da ka ba matar 2,000, sai ta iya sarrafa muku da kai da ita da 'ya'yanku, ku ci abinci ku ƙoshi cikin farin ciki da jin daɗi. Kana gode mata, ita ma tana gode maka. To amma akwai irin wannan rashin lissafin da yawa. To yanzu kuma gaskiya zamanin da ya zo na ƙunci na tattalin arziki, idan da maza za su ringa bi suna yin shawara da matansu, za su ga sai sun huta da yawa, saboda mace Allah ya mata wannan basirar da namiji shi yana ganin abun ba zai isa ba, amma ita sai ta sarrafa shi ya isa har yayi yawa ma, saboda albarka da Allah ya saka mata a cikin hannunta. Ya kamata shi ma su daina, ba daidai ba ne ba. Idan kuma Allah ya sa mace ta lura cewa mijinta irin wannan ne wanda yake hantarta a cikin mutane, ta yi haƙuri ta daina yi mishi magana, saboda idan ba haka ba, in shi ya ja ita ta ja, abin ba zai yi daɗi ba. Sai ta yi haƙuri. Yana da kyau daman ko da miji ya ɓata wa mace a cikin mutane, saboda ita ce a ƙasa da shi, ta yi haƙuri ta bari. Wataƙila idan suka samu wani lokaci daga ita sai shi, shi ma ba wai a kowane yanayi ba, sai ta ga a yanayin da in ta mishi magana yadda zai gane, sai ta yi mishi magana a hankali: "Wane, kai kuwa ɗazu ɗan ka yi min kaza ɗin nan, sai na ga da ba haka kai ba." Irin ba wai me yasa ka yi min kaza, meye meye da faɗa, a'a, sai na ga da ba haka kai ba, da haka kai, wallahi wataƙila ya iya dawowa cikin hankalinsa, ya ga cewar wataƙila shi ma bai lura ba ne, ko kuma sauri yake yi, ko wani abu makamancin wannan. Ko wani lokacin akwai wasu mazan da su suna so su nuna su ne boss ɗin nan idan dai akwai waɗansu mutane a tare da su. To in mace ta lura irin mijinta irin wannan ne, to ta bi shi a shi ne boss ɗin, saboda me.